A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Tafarkin Tsira. Da yardar Allah a yau za mu tattauna akan matsayi na watan Ramadan ko kuma matsayi na azumin watan Ramadan. Kamar yadda aka sani, azumi ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, wanda ya zo a hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, da tsaida sallah, da ba da zakka, da hajji. Na biyar ɗinsu shine azumi. Azumi shine ana nufin azumin watan Ramadana kamar yadda ma'aiki ya faɗa. Sannan azumi Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya farlanta shi a cikin Alƙur'ani mai girma, inda ya zo cikin Suratul Baƙara, Ubangiji yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, an wajabta azumi a gare ku. Kutiba ay furiba, malamai suka ce kutiban nan tana nufin farlantawa. An farlanta azumi watan Ramadana a gare ku. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, tsammanin ku kwa samu tsoron Allah. To a nan yake nuna mana ashe azumi yinsa yana bayuwa zuwa ga samun tsoron Allah. Sannan har wa yau a cikin hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa haƙiƙa Ubangiji ya farlanta azumin watan Ramadana, ya ce wasanantu lakum qiyamahu, ya ce ni kuma na sunnanta muku tsayuwarsa. Yace faman qamahu, faman samahu wa qamahu gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Yace duk wanda ya azumce shi, shi wannan wata na Ramadan, sannan ya tsayawa dararensa, ya raya shi da ibada, to za a gafarta masa abin da ya gabata daga zunubinsa. Saboda haka shi wannan azumi, kamar yadda ibadu da wasu shari'o'i akwai lokuta da suka zo da aka wajabta su ko aka farlanta su ko aka sunnanta su. Saboda haka watan azumin Ramadana, ko in ce azumin watan Ramadana, an farlanta shi ko kuma an shar'anta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa a cikin watan Sha'aban, shekara ta biyu, a ranar Litinin ne da take cikin watan Sha'aban, shekara ta biyu bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. A wannan lokaci aka farlanta wannan azumi na Ramadana. A nan nake fata Allah ka ba mu ikon raya wannan wata da azumi da kuma raya shi da ibadu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.